Sai kawai na ta ganin fararen mutane. Sai ya ce mun yana zuwa. Har yau, over 12 years ago, ban sake ganinsa ba. Faɗan. So a nan ne kuma Allah da ikon shi na yi rabu da iyayena. To ka san akwai wani culture, al'ada kenan ko, na a nan gida in babba ya ma magana ko dai abin da aka ce kai dai kawai za ka bi ne ba tare da ka tambayi me yasa ba. To a haka ne wani ya zo ya ce ya san iyayena, zai taimaka mun.
Bayan rikicin ya raba ka da iyayenka.
Bayan rikici, eh, bayan rikicin ya raba mu da iyayena. To a haka na yi ta bin wannan mutumin, saboda ni lokacin hankali na tashe yake, ban san inda suke ba. Amma ban ma ya tambaye shi ko ya suke ko a ina suke ba. Haka dai na yi ta bin mutumin nan kusan ina jin an fi wata ɗaya. Mu je nan, mu je can, har wata rana kawai ya ce mun wai in ɗauki jakana, za mu je wani wuri. To na ɗauki jakana, ban ma san zan tafi Ingila ba. Kawai na ga muna cikin jirgi. Ah. To na kasa tambayansa ina za mu tafi. Amma muna sauka a Ingila. A lokacin, yanzu dai na san Ingila muka sauka, amma a lokacin Ban san inda muka sauka ba.
Baka san inda kuka sauka ba.
Sai ya ce mun wai ni dai kawai na ta ganin fararen mutane. Sai ya ce mun yana zuwa. Har yau, over 12 years ago, ban sake ganinsa ba.
Ɗan uwanka ne shi?
Ba ɗan uwana ba ne, ba abin da ya haɗa, ban ma taɓa gani ko a Najeriya ma ban taɓa ganin wannan mutumin ba.
Wato ya ɗauke ka da niyyar zai haɗa ka da iyayenka da kuka rabu.
Shi haka ya ce wai ya san su.
Eh.
Eh.
Amma kuma sai ya ɗauke ka zuwa London.
Zuwa London.
Daga London ɗin kuma a tashan jirage ba ku sake
Muna fitowa daga abin nan Tashan jirgi.
Tashar jirgi.
Sai ya ce mun yana zuwa. To ni kuma da ya ce mun yana zuwa, ni ina zan je?
Babu.
Inda ban taɓa zuwa ba, ban ma san zan zo ba. Sai to shi kenan, wannan mutumin har yau ban sake ganinsa ba. Kawai na fara tafiya. Ina jin sai da na yi kusan sati 2 sai dai in roƙi abinci. In na ga abinci kawai in ci. To ga tsoron me za ka je ka ce wa mutum in ma ka gan shi. Kuma a lokacin a wurin ma Turawa ne sun fi yawa. Ɗaɗɗaya baƙi za ka ke gani. Kuma na rasa ni me zan, sai dai in kwana waje in tashi, in kwana in tashi. Har ya kai ga wani mutum ya zo ya same ni. Sai yake ce mun wai shi yana yawan ganina a nan. Kuma ni kamar yaro ne ba. Me nake yi? Kuma bai taɓa ganina na yi, sai dai ya ga ina neman abinci ko in roƙi kuɗi. Sai 14.
Lokacin kamar kana da shekaru nawa ne? 14.
14.
Na'am, to ci gaba.
Sai ya ce min wai sai dai ya ga ina roƙon kuɗi, sai ya tambaye ni cewa ni daga ina nake. Sai na ce to wani ne ya kawo ni amma har yanzu ni ban gansa ba. Kuma ni ya ce daga ina ya sauke ka da har ka tako ma ka zo nan wurin? Na ce ni dai mun fito daga jirgi kawai tafiya nake ta yi, duk inda ƙafana ta kai ni dare yayi zan kwana. Ya ce ya lura haka saboda yana yawan ganina a wannan area. Sai na ce eh. Sai ya ce to ni ina da wani a ƙasan Turai ne? Na ce babu. Ya ce ina da number wanda zan kira gida? Na ce babu, ba komai. Na ce ban ma san zan zo ƙasan Turai ba. To shine mutumin da ya ɗauke ni ya kai ni wani gida shi kuma. Saboda shi wannan mutumin da ya kai ni shi abun nan, shi kuma gay ne.
Okay.
Eh. Sai kuma ya ce akwai wani Bahaushe wai zai haɗa ni da shi. Shi kuma Bahaushen shi ma gay ne. Sai ya ce wannan zai kai ni, zai ɗauke ni ya kai ni gidan shi. So ni kuma inda Yauwa, eh.
Gay wato masu neman maza. Na'am.
To ni kuma inda na tsorata kenan, kawai na bar wannan gidan na je wannan, saboda a ranar da zai zo ya ɗauke ni. A ranar ni kuma kawai na ce kai, ni wannan, ni tun ina yaro ina jin wannan gay gay ba inda na taso babu ma, ba za ka ma ji ba ne. Wannan is new thing to me. Sai na bar gidan. To da na je wannan park ɗin shine na ga wannan mutumin yana kamar za su buga ball ne ma. Sai na ce masa zan buga. Sai ya ce mun kana da takalmin ball ne? Sai ya ce a, ya ce ba shi ba ne mai club ɗin, wai wani bature ne. Sai ya ce zai kai ni wurin. Sai muka je, sai suka ce yana da takalmin ball ne? Na ce ban da takalmin ball. Kawai ne dai ga slippers ina, amma zan buga. Sai ya kalle ni. Sai ya bani takalmi, sai na ce okay. Sai muka buga ball ɗin. Da muka gama buga, Sai ya ce wai kowa ya zo, wai yaran duka su zo su yi min tafi, wai ga bako ya zo kuma ya yi ƙoƙari. Sai ya ce na jira shi. To da na jira shi, ya sallami kowa suka tafi. Sai ya ce na zo wani block ne haka kamar ofisin su, ya kira sauran su kuma 'yan Turkish ne asalin su. Sai na ga suna ta yin yare, sai ya tambaye ni sunana. To a lokacin ne sai shi yake ce min wai ba zai iya kai ni gidan shi ba, kuma na ce ni musulmi ne, ba zai iya kai ni masallaci in kwana ba saboda dokan kasan bata ba shi wannan daman ba da ya taimaka min. Sai ya ce zai kira wani. Sai ya kira wani abokinsa, sai ya ce to abokinsa ya ce ya kai ni wurin 'yan sanda. To sai ya ce na ci abinci, na ce ban ci abinci ba. Sai ya kai ni muka ci abinci, ya kai ni wurin 'yan sandan nan, suka mun tambayoyi, sai aka nemo wani mai jin Hausa ya yi min Interpreter, yeah.
Tafinta kenan.
Sai yake fara mun fassara, ya mun tambayoyi, sai nake faɗa masa, su kuma suna tambayan shi da Turanci, shi kuma ya tambaye ni da Hausa. Haka dai muka yi. To sai 'yan sandan sai suka ce tunda na ce shi wanda ya kawo ni ban san shi ba, su ma suka ce ba zai iya gani na ba saboda ba su san ko da haɗin bakin shi ko wani abu ba. To haka shi ma aka ce ba zai iya gani na ba. Na kwana a wannan police station ɗin. A wannan ranar na ce musu ni zan yi sallah, na ce su nuna min da zan yi sallah. Sai suka yi kallo na, "Ah, wai kai ba 14 ba ne?" Na ce, "Wai ya kuma ka ce za ka yi sallah?" Na ce, "Eh, lokacin sallah zan yi sallah." Sai suka bani wani irin kaman takarda haka. Suka ce wai sun san muna amfani da prayer mat, but sai suka ce, "Use this." Sai na yi sallah, suka nuna min a cikin police station ɗin. Sai suka kai ni wani gida, sai kuma wata mata ta zo. To a nan wannan wurin ne sai suka ce min wai nan ne gidanka yanzu. To ka san yanzu na san abin da ya sa suka yi treating ina haka, saboda sun ɗauka ko ni na san system ɗinsu. Sai suka ce ma wannan shine foster home ɗinka, ga mamanka yanzu, ga babanka yanzu, ga 'yan uwanka, daga yanzu ka daina kwana a waje. Mutumin da ya kawo ka, 'yan sanda sun ce ba zai iya ganin ka ba tunda kai ma ka ce baka san su ba. Na ce okay. To a wannan gidan su Christian ne, 'yan Eritrea ni kuma musulmi ne. Kuma tana da yaranta sun girma. Sai ta ce ma ina sallah, na ce eh. To washe gari sai ta kai ni akwai wani masallaci 'yan Bangladesh kusa da mu. Sai ta kai ni masallacin. To sai ita ma take ce ma ai ta taɓa rayuwa a ƙasan Larabawa, tana jin Larabci sosai. Sai ta ce min me nake so? Sai na ce a samo mun Kur'ani da sallaya, abin sallah. Ta je kasuwa ta siyo kuma ta bani, ta nuna min. To duk sanda lokacin sallah sai ta kai ni. Na je na yi sallah, na dawo. Haka dai a hankula a hankula har muka fara sabawa da ita. To saboda shekaru na dole kuma sai na je makaranta.
Haka ne.
Sai aka ce a yi rajista ina a makaranta. Aka zo aka yi rajista ina a secondary school. Na fara daga year 10. Amma kuma ka ga ni ba ɗan ƙasa ba ne. Sai an mun takardun ƙasa. To haka ne aka a hankula a hankula har na zo na fara makaranta, na fara gane system ɗinsu. Muka saba da mamana na London ɗin da 'yan gidan suka fara sanin halina, ni ma na fara sanin halinsu. Har da ma da azumi ma za ka ga komai sun yi min, komai da ka sani da mutum yake buƙata. Ka ga su dai ba musulmai ba ne. Amma tun ranar da na nuna musu ni musulmi ne kuma ina addini na, komai za ka ga sun mun, sahur ne, shan ruwa ne, kuma za su kai irin cewa na yi ƙoƙari a makaranta. Wai ka ga irin rayuwan da ka yi, dole tun da yanzu kana nan ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari. Akwai irin dama da yawa da baka sani ba. Akwai wasu za su zo ba su yi amfani da damansu ba, ka ga kuma sun bar nan, sun zo kuma suna shan wuya. To haka na fara rayuwa, na manta ma, amma still iyaye na ba contact, ba komai, har aka haɗa ni da Red Cross. Masu irin family tracing ɗin na fara zuwa, na musu bayanin inda nake komai, suka ce za su iya ƙoƙarin su, su duba su gani ko za su samu ma wani family ina. To haka sani a school. To a school ne da na fara makaranta, na fara abokanai, sai kuma wata rana irin first time aka ce za a yi PE. To da aka zo aka ce ni me zan yi? Sai aka ce akwai basketball, akwai table tennis, akwai football. Sai na ce to zan buga ball. To wata rana an zo buga match, wani yaro ya zo latti, sai suka ce na buga. To Sai na shiga na buga, na ci bal guda biyu. To daga ranar suka fara kira na Messi, Ronaldo. To kaga saboda wannan sports ɗin na zo na saba da irin yaran makaranta, har na zo na iya yaren, ni ma na fara gane system ɗin, na yi abokanai. To in dai na je ball da friends ina na dawo, za ta ce ka je ka yi revision ɗinka, ka je masallaci, ka yi addu'a, ka yi kaza. Kuma matan nan ba musulma ba ce, amma za ga in lokacin sallah za ta ce min lokacin sallah ya yi, je ka yi sallah. To har a kwana tashi har muka zo muka yi jarabawan, Allah da ikonsa kuma na ci jarabawa 10. Su kuma biyar suka ce min sai dukkan makaranta har da head teacher ɗin aka kira ni aka mai interview. Sai suka ce ai dama sun san 'yan Najeriya suna da
Kwakwalwa.
Ina makaranta na fara bugawa school team ɗin, har nake gudu ma har irin borough ɗin da muke, ban san me borough, kamar region haka.
Ok, kamar shiya ko yanki.
Eh, to na fara musu gudu ma. A lokacin suka cewa maybe zan yi Olympic. Lokacin da aka yi Olympic a Ingila, suka ce a ai na iya gudu kaza. To duk wannan na fara yi wa makaranta na. To a nan ne club Arsenal suka gani. A wannan lokacin ina ƙungiyar na Premier League.
Ƙungiyar Arsenal a Premier League.
Ina shekara 15. Na ce ni in suka ce. Na ce kai, ko dai wani ne daban. Lokacin da malami yake gaya mana, na ce ni wani ball nake bugawa? Ya ce ai suna kallo, wai dama sun daɗe suna ta Suna sa ido.
Sa ido a kanka.
To sai wani club kuma ana ce musu Dagenham and Redbridge. Sai suka bani scholarship. Sai suka ce ina gama secondary school, in dai na ci maths and English ina, zan zo ga scholarship za su ke biya na, ga college ina zan ke buga ball sau huɗu kullum zan, sannan kuma sau ɗaya a sati zan ke zuwa college da shauran 'yan team ɗinmu.